Wani Bature ya ɗauki wani yaro Bahaushe ɗan jihar Jigawa, ya ɗauke shi ya zama mishi gateman, yana gadi a ƙofar gidan shi. Da ya mai gadi tsawon shekara 2, sai Baturen ya kira shi, sai ya ce, "Ka je garinku ka binciki nawa ne zai sai maka gida, gida lafiyayyen gida, nawa ne zai maka aure, nawa ne zai maka jali. Ka je ka dawo, na baka mako 2." Yaron nan ya je ya dawo, ya zo da lissafi a wancan lokaci kamar 300,000 duk za ta ishe shi waɗannan abubuwan. Baturen nan ya kawo rabin miliyan, naira 500,000 ya bashi, ya ce, "Ka je ka sai gida, ka yi aure, ka samu jali, ka zauna a garin ku. Zan ɗauki wani ya ci gaba da mun gadi, na gode." Amma baƙin fata baƙin fata ne. Malam kawai sai kewaya ya bushashe shi a Port Harcourt, ya kashe kuɗin nan, sai koma yana gateman a wani gida. Ran nan sai Baturen nan ya tako mota shi, sai ya zo wannan gidan. Yana zuwa ya hon, ana buɗe ƙofa sai ga tsohon yaron gidan shi ɗin nan ne. Ya ce, "Wane?" Ya ce, kawai sai ya kira abokin shi mai gidan, ya ce, "A kori wannan yanzu yanzu, a kore shi." Nan take sa aka kore shi. Shine ya faɗi yadda al'amari ya faru. Shi yasa wani lokacin sai ka ga baƙin fata shi ke maganin baƙin fata, mutum maganin mutum. Wani Bature ya ɗauki wani yaro Bahaushe ɗan jihar Jigawa, ya ɗauke shi ya zama mishi gateman, yana gadi a ƙofar gidan shi. Da ya mai gadi tsawon shekara 2, sai Baturen ya kira shi, sai ya ce, "Ka je garinku ka binciki nawa ne zai sai maka gida, gida lafiyayyen gida, nawa ne zai maka aure, nawa ne zai maka jali. Ka je ka dawo, na baka mako 2." Yaron nan ya je ya dawo, ya zo da lissafi a wancan lokaci kamar 300,000 duk za ta ishe shi waɗannan abubuwan. Baturen nan ya kawo rabin miliyan, naira 500,000 ya bashi, ya ce, "Ka je ka sai gida, ka yi aure, ka samu jali, ka zauna a garin ku. Zan ɗauki wani ya ci gaba da mun gadi, na gode." Amma baƙin fata baƙin fata ne. Malam kawai sai kewaya ya bushashe shi a Port Harcourt, ya kashe kuɗin nan, sai koma yana gateman a wani gida. Ran nan sai Baturen nan ya tako mota shi, sai ya zo wannan gidan. Yana zuwa ya hon, ana buɗe ƙofa sai ga tsohon yaron gidan shi ɗin nan ne. Ya ce, "Wane?" Ya ce, kawai sai ya kira abokin shi mai gidan, ya ce, "A kori wannan yanzu yanzu, a kore shi." Nan take sa aka kore shi. Shine ya faɗi yadda al'amari ya faru. Shi yasa wani lokacin sai ka ga baƙin fata shi ke maganin baƙin fata, mutum maganin mutum. Wani Bature ya ɗauki wani yaro Bahaushe ɗan jihar Jigawa, ya ɗauke shi ya zama mishi gateman, yana gadi a ƙofar gidan shi. Da ya mai gadi tsawon shekara 2, sai Baturen ya kira shi, sai ya ce, "Ka je garinku ka binciki nawa ne zai sai maka gida, gida lafiyayyen gida, nawa ne zai maka aure, nawa ne zai maka jali. Ka je ka dawo, na baka mako 2." Yaron nan ya je ya dawo, ya zo da lissafi a wancan lokaci kamar 300,000 duk za ta ishe shi waɗannan abubuwan. Baturen nan ya kawo rabin miliyan, naira 500,000 ya bashi, ya ce, "Ka je ka sai gida, ka yi aure, ka samu jali, ka zauna a garin ku. Zan ɗauki wani ya ci gaba da mun gadi, na gode." Amma baƙin fata baƙin fata ne. Malam kawai sai kewaya ya bushashe shi a Port Harcourt, ya kashe kuɗin nan, sai koma yana gateman a wani gida. Ran nan sai Baturen nan ya tako mota shi, sai ya zo wannan gidan. Yana zuwa ya hon, ana buɗe ƙofa sai ga tsohon yaron gidan shi ɗin nan ne. Ya ce, "Wane?" Ya ce, kawai sai ya kira abokin shi mai gidan, ya ce, "A kori wannan yanzu yanzu, a kore shi." Nan take sa aka kore shi. Shine ya faɗi yadda al'amari ya faru. Shi yasa wani lokacin sai ka ga baƙin fata shi ke maganin baƙin fata, mutum maganin mutum.